Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amen. Ubangiji ya kasance tare da ku. Ƙaunatattu a cikin Kiristi, yau ita ce Lahadi ta bakwai a lokacin Faska. Ya zama ƙarshen lokacin Faska kenan. Kuma karatunmu na yau, musamman bisharar yau daga hannun Tsarkaka Yahaya, Sura 17, Yesu na addu'a zuwa ga Uba domin mu zama ɗaya. Ya gaya ma Allah Uba ta addu'a ya ce, bari duk wanda ya aiko sa ya tattara su su zama ɗaya. Ƙaunatattu a cikin Kiristi, in mun duba rayuwarmu na kula yomi, muna nan a rabe-rabe. Mutum domin son kai ya wulakantar da ɗan uwarsa ko ‘yar uwarsa. Kuma Yesu yana addu'a domin duniya ta zama ɗaya. Mahatma Gandhi ya taɓa faɗa wannan abin. Ya ce, da zai zama Kirista in ba domin halayen Kiristoci ba. Domin halayenmu ya sa mutane da yawa sun guji Yesu. Ba mu zama mutane masu yafewa ba, ba mu zama mutane masu ƙauna ba, ba mu zama mutane masu zumunci ba. In mun koma karatu na farko yau daga cikin Ayyukan Manzanni, za mu ga wannan mutumin da ya zama tsarkaka, wato wanda ya mutu ya zub da jininsa domin Yesu, na farko na ikkilisiya duka, wato shi tsarkaka Istifanus. Ya yi bishara, ya yi ababai masu kyau, duniya ta ƙi shi, har ya kai ga mutuwarsa, aka jefe shi da dutse ko duwatsu. Amma kafin ya mutu, ya ce, "Ya Allah Uba, a hannunka nake mika ruhuna." Ya zo ya ce, kuma wannan ne babban sako mana yau, "Ya Allah Uba, ka yafe su domin ba su san me suke yi ba." A rayuwarmu na kula yomi, mutane da za su zaɓe ka, mutane za su ci zalinka, kana da zuciya ka ce, "Ya Allah Uba, ka yafe su." Ina zuciyar haƙuri, ina zuciyar yafewa da muke da shi? Sai sa a cikin littafin Ayyukan Manzanni, Sura 11, aya 26, aka gaya mana Bulus da Barnabas domin zumuncinsu, cuɗanyansu da kuma ayyukansu da suke yi na ƙauna. Sai sa mutane da suka ji bishararsu suka ce, "A'a, wa'annan gaskiya su Kiristoci ne." Ƙaunatattu a cikin Kiristi, a wannan Lahadi ana kiranmu mu yi iyakan ƙoƙarinmu mu zama masu ƙauna, mu yi iyakar ƙoƙarinmu mu zama masu cuɗanya, masu zumunci, masu yafewa. Rayuwarmu ba zai yi daidai ko daɗi ba in ba mu zama mutane masu yafe ba, in ba mu zama mutane masu haƙuri ba. Yesu yana kiran kowannenmu mu ɗauka gicciyenmu kowane rana mu bi shi. Ya gaya mana cikin littafin shi Tsarkaka Matiyu, Sura 28, daga aya 20 zuwa 21, ya ce mana me? Ya ce, yadda duniya ta ƙi shi, mu san mu ma duniya za ta ƙi mu, amma kada mu ji komai, kada mu ji tsoro, domin yana nan tare da mu har ƙarshen lokaci. Muna cikin tafiya, tafiya zuwa ina? Tafiya zuwa sama. Menene za mu kawo gaban Allah? Dole mu yi na'am, dole mu yi nasi da wannan san wannan asirin bangaskiya. Asirin nan shi ne zai ba mu ceto, shi ne zai ba mu rai na madawwami. Bari Allah ya albarkaci kalmominsa a zukatanmu. Ubangiji ya kasance tare da ku. Bari Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki, ya sauko gare ku ya sa muku albarka.